Duk wani isa ta ƙare da kan Annabi Muhammadu. Duk wani alfarma ta ƙare da kan Annabi Muhammadu. Duk wani matsayi ta ƙare da kan Annabi Muhammadu. Ɗan uwa, in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wa ya isa ya yi wannan? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen garin Madina suna zaune, sai ga wani bawan Allah ya dawo daga wajen gari, kafiri ne. Sai Annabi ya ce ma wannan bawan Allah, ba ka ji tsoron Allah ba, ba ka bi Allah ba, wanda ya maka ni'ima, ya yi ma kaza, ya yi ma kaza? Annabi sai ya mashi wa'azi. Wannan bawan Allah sai ya ce manzon Allah, haba ɗan Abdullahi, haka kawai na bi ka ba tare da na ga wata mu'jiza ba? Sai wannan bawan Allah, sai Annabi ya ce masa, me kake so a yi maka? Sai ya ce in dai har Annabi yana so ya musulunta, sai ya kira wancan bishiyan ta zo nan ta sheje shi a matsayin cewa shi annabin Allah ne. Sai Annabi ya ce, ba ni ba, na aike ka, ka je ka gaya mu wancan bishiyan, ka ce mata ta amsa kiran Muhammadin Rasulallah. Haba, wannan bawan Allah ya tafi, yana zuwa ce, ya ke bishiya, wai ki amsa kiran Muhammadin Rasulallah. Take wannan bishiyan ta hau jijjiga, wallahi azimu ta tumɓuko jijiyoyinta, kanta ya dawo ƙasa, samanta ya koma sama, ta koma tana tafowa tana la ilaha illallah Muhammadin Rasulallah, la ilaha illallah. Ba ta tsaya ko ina ba, sai ta zo gaban manzon Allah ta ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadin Rasulallah. Take wannan ba Allah ya hau rawa yana cewa, ya Rasulullah, ka ce mata koma, ya Rasulullah, ka ce mata koma. Take shi ma ya musulunta a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi.